إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 29 ga watan Zulhijja, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana 1446, wadda ya daidai da 25 ga watan shida, miladiya tana 2025. Kamar yadda aka sanar, yau insha Allah za mu kawo bakin darussanmu na ranar Laraba da muke gabatarwa sati-sati. To kamar yadda gabatarwa ya gabata cewa insha Allah yau za mu fara gabatar da goron sallah a wannan masallaci namu mai albarka na wannan kwaleji na College of Nursing da ke nan babban birnin Bauchi. So muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da digadiganmu akan imani da ayyukan alkhairi. Abinda muka gabatar a baya wanda muka dace, Allah ya sa karɓaɓɓe ne, ya zan kuma zai amfani mu ranar alkiyama. Wanda muka yi kure, Allah ya yafe mu, ya musanya mana da mafi alkhairi. Abinda za mu ɗora, Allah ya tabbatar da mu akan daidai, ya ba mu ikon aiki da shi, ya kuma amfani mu ranar alkiyama. Kamar yadda aka sanar, taken darasinmu shine ka cika alkawarin Allah. Kowane ɗaya daga cikinmu akwai alkawari da yarjejeniya da ke tsakaninsa da Ubangiji. Wato yana daga cikin daɗin addini tunasarwa da yake cikin addini, tuntuntuni da yake cikin addini. Yanzu ƙasar mu cike take da dokokinta, amma babu waɗansu da aka wakilta su dinga bi birni da ƙauye domin su dinga tunasar da mutane dokokin ƙasa. Wa kadhalika anzalnahu qur'anan.
وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا.
Allah ya ce wa kadhalika anzalnahu qur'anan arabiyyan. Allah ya ce kamar haka muka saukar da shi abin karantawa ne alqur'ani. Allah ya ce balarabe. Wasarrafna fihi min alwa'idi. Allah ce muka yi ta maimaita narkon azaba da ƙalubale a cikinsa da ɗan adam zai fuskanta. Wasarrafna fihi.
Min alwa'idi. Idan aka yi maganar Fir'auna sai a dawo a sake maganar Fir'auna. Idan aka yi maganar Fir'auna sai a dawo a sake maganar Fir'auna. In aka yi maganar wuta a dawo a sake maganar wuta. In aka sake maganar kabari a dawo a sake maganar kabari. In an ce zalunci ba kyau a dawo a sake cewa zalunci ba kyau. Wa sarrafna fihi min alwa'idi. Allah ya ce muka yi bayani daki daki a cikinsa, muka yi ta maimaita abun da zai biyo bayan rayuwa na narkon azaba, la'allahum yattaqun. Allah ce ko bayi da su kiyaye dokokin Allah. Aw yuhdisu lahum dhikran, ko ya farar musu da wani tunani, wani wa'azi da zai amfane su. To wannan shine amfanin addini. Duk abin da aka ce ba kyau sai ka ji abin na maimaituwa, sai ka ji abin na maimaituwa, sai ka ji abin na maimaituwa. In yau ka tsallake shi, gobe sai ka sake cin karo da shi. La'allahum yattaqun. Allah ya ce muna haka ne don bayi su zama masu tsoron Allah da kiyaye dokokin Allah. Amma daga ran da aka ce al'amarin Allah ya zo maka, to wa'azi kuma ya kare. Yanzu kuma sai dai ka tarasta abin da kai. Akwai alkawari da yarjejeniya tsakaninka da Ubangijinka. Mafi munin kuskure da za ka yi shine kwanakinka su ƙare, wannan alkawari, wannan yarjejeniya baka tsare shi ba. Yana daga cikin nadama da bawa zai yi, mafi munin nadama shine su haɗu da Allah bai cika wannan alkawari da ke tsakanin shi da Allah. Kuma rayuwa ce, Malam Muhammad, kai kaɗai ka buga ma kanka lissafi. Ma'anan hisabi ai lissafi ne. In an ce hisabi, sai na Umar kan ce ku yi hisabi wa kanku kafin a zo a muku lissafi ne. Abinda kake yi kai ka sani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a amaru ummati ma baina 60 ila 70. Shekarun al'ummata, wato mafi nisan kwana da Allah ya ba ma al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce shekaru daga 60 zuwa 70. Annabi ya ce shine mafi nisan kwanan mutanen al'ummata, daga 60 zuwa 70. Sai ya ce wa aqalluhum man yajuzu zalika, mafi kashin su ne da su tsallake shekara 70. Inda yanzu za a rufe kofofin masallacin nan a ɗauki sunayenmu duka a ajiye, in kaɗan ne za ka samu sun haura shekara 70 a duniya. Ka je masallacinku a matsayin assignment, ka ƙirga mutum nawa ne a masallacin masu shekara 80. Ka ƙirga a ƙwaryar gidanku, familin ku, ka ƙirga yanzu masu shekara 80 su nawa ne. Ok, idan ka tashi a masallacinku kaga duka ba ɗan shekara 80 yanzu bayan kun idar da sallah, to kai ne Allah zai barka sai bayan shekara 80 ɗin kai in an tashi a dinga ganin ka? Haka ne ko ba haka ba? So yanzu ka kalli duk taron mun nan a ce nuna ɗan shekara 80 a cikin masallacin, to idan ka duba babu, a tunanin ka yanzu kai ne za a barka kai 80 ɗin in an zo duba wani kai a ganka? To kar ka yaudari kanka, kar ka yaudari kanka, kar ka yaudari kanka. So aiki kayi ka gama lafiya, ka yi ritaya, ka koma ga Allah. Ka haura shekara 40, shekara 50, buga ma kanka lissafi saura shekara nawa. Abinda ya rage nan ka dukufa, akwai wani aiki a gabanka wanda in baka kiyaye shi ba wallahi da kai nadama. Amma kar ka yaudari kanka, kar ka yaudari kanka, kar ka yaudari kanka, kar ka yaudari kanka. Ka buga ma kanka lissafi, ka buga ma kanka lissafi. Wannan ya kamata kama kanka faɗa. Yanzu akwai wani wanda zai sa ka a gaban ya ce kawo wayanka daga yau kar ka sake danna waya, kai ka ji tsoron Allah ka gyara kayanka. In ba ka gyara ba ruwanka. Akwai wanda zai ce ma kar ka sake fita hira ne? Ai an wuce wannan mataki. Akwai wanda zai ce maka yanzu in ka fita in baka dawo ƙarfe kaza ba za a ma hukunci ne? Kai ne za ka ma kanka faɗa. So da kai za ka ma kanka hisabi. To abin da darasinmu zai yi magana a kai shine wannan alkawari da ke tsakaninmu da Allah. Wallahi kowa ya tsaya ya gyara, kowa ya tsaya ya gyara. Duk abin da ka san na da muhimmanci a rayuwarka, wallahi muhimmancinsa bai kai wannan ba.
Ayoyi ne a cikin suratul Ra'd daga aya ta 19 har zuwa aya ta 25 insha Allah. To sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب.
Allah ya ce: afaman ya'lamu annama unzila min ilayka min rabbika haqq. Allah ya ce yanzu wanda yake da sani, yake da ilimi, ya fahimta annama unzila ilayka min rabbika alhaq, wannan abu da aka saukar maka daga Ubangijinka shine gaskiya. Wannan Alqur'ani ka yarda gaskiya ne daga Ubangiji, ka yarda gaskiya ne daga Ubangiji, baka da kokonto, baka da shakka. Allah ya ce kaman huwa a'ama. Allah ya ce to zan yi daidai da makaho? Makaho shine wanda bai yi imani ba. Makaho shine wanda bai yarda da abin da Allah ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wahayinsa ba. Makaho shine wanda ya yarda amma bai yi aiki da shi. A karatunmu na shekaran jiya, wato ka duba dama da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka, ka kalli dama. Allah ya saukar da Alƙur'ani, Alƙur'ani maganan Allah. Alaƙa da Alƙur'ani alaƙa da Allah. Allah sai ya baka dama, ya ce ya bar maka ka yi alaƙa da Alƙur'ani. Akwai wata alfarma a duniya da kake da ita da za ka samu wannan damar in ba rahamar Allah ba? Allah fa mahalicci, Ubangijin da ya halicce mu, wadda ke saukar da ruwan sama, wadda zai tashi alkiyama ya yi hisabi, ya buɗe maka wata ƙofa da za ka dinga alaƙa da shi. Idan alfarma ce, ta ina kake da hanyar alaƙa da Allah? Wannan fa Alƙur'anin ba tafinta ba ne, maganan Allah ne. Maganan Allah ne, ka karanta ka ji, maganan Allah ne. Dokar da ka ji an ce a yi ko a bari, Allah ne ya yi dokar. Shi ya ce a yi ko ya ce a bari. Kawai a ce kana da alaƙa kai tsaye da maganar Ubangijinka, ai Allah ya nuna maka jin kai. To wani bai yi imani ba, wani bai gaskata ba, wani ya gaskata bai yi aiki da shi ba. Allah sai ya kira shi makaho. Ba makanta, ba makanta mafi muni da bawa zai samu kansa a ciki kamar karyata Alƙur'ani, kamar karyata sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba makanta mafi muni kamar wannan makanta. Allah ya tsare.
Amin.
E wani shi bai yarda ma da Allah ba. Bai yarda ma da Allah ba. Bai yarda ma akwai Allah. Akwai makantar da ta wuce wannan? Akwai makantar da ta wuce wannan? A wani gu Allah ke cewa am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun.
أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون.
Allah ya ce am khuliqu min ghairi shay'in, haka kawai kuka bullo, haka kawai ba wanda ya halice ku, haka kawai. Allah ce hankali mai kyau ya yi lissafi. Am humul khaliqun, Allah ce ko ku kuke halittar junanku, ko ku kuka halicci kanku, ko kuma haka kawai kowa ya fito. Yanzu hankali ya kama wannan? Ka zauna ka yi nazari yadda Allah ya halicce ka, kai kanka ka duba dirinka da abin da ka san ka sani, a ce ba wanda ya shirya ka, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Ka dubi yadda Allah ya halicci maza, ya halicci mata, yadda alaƙa take shiga tsakaninsu a samu hayayyafa, kuma a ce halittar maza da mata ba shirya shi aka yi ba. A ce kawai haka kawai, neto ne kawai haka kawai. Kawai a ce haka kawai abin ya faru.
Lokacin da za a yi mazan ba wai an san da mata ba ne, matan an yi su ne kawai, mazan ma an yi su ne kawai, sai aka zo aka haɗu. Hankali zai kama? Idan ba ruwan da za a sha kowa zai halaka. To nature kawai sai samar da ruwan. Ruwan ba kawai ya samu ne, ba wai an yi shi don ku ba ne. A kawai ya samu ne, kawai sai aka yi kicibis ku kuma in ba shi ba za ku rayu ba. Hankali zai kama? Banda makaho akwai wanda zai wannan tunani? Saboda haka waɗannan ‘ya'yan itatuwa ba wai don ku aka yi ba, a nature ne kawai ya haka kawai suka samu. So da suka samu ku kuma sai aka dace suna ƙara muku lafiya, kuna ci a matsayin abinci. Yanzu wannan lissafin Malam Muhammad zai yiwu? Shi ne Allah ce am khuliqu min ghairi shay'in. Haka kawai abubuwan suka faru, ai ba zai yiwu ba. To wadda bai yi imani ba, wadda bai gaskata ba, Allah ya ce makaho ne. Allah ya ce afa man ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaq. Yanzu wanda yake da sani cewa abin da aka saukar maka daga Ubangijinka shine gaskiya da gaskiya, kamar huwa a'ma, Allah yake to yayi daidai da wanda yake makaho? Allah sai ya ce innama adatu hasrin ko innama yatazakkaru ulul albab. Allah ce iyakar wanda suke wa'azuwa ma'abuta hankula. Ai ka ji ko? Ma'abuta hankula. Wadda ke da hankali shine wa'azi yake amfanarsa. Wadda ke da hankali shine za a karanta ayar Allah ya fahimci saƙon da yake cikinta. A wani kucewa ma Allah yake wa ma yazakkaru illa ulul albab.
وما يذكر إلا أولو الألباب.
Wa ma yazakkaru, Allah ce ba mai wa'astuwa a mai wa'azi, wa'azin ya amfane shi illa ulul albab. Allah ce sai ma abuta hankula. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Allah ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, littafi ne da muka saukar da shi gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mubarakun, littafi ne mai albarka, liyadabbaru ayatihi. Allah ce don bayi su yi tadabburi na ayoyinsa. Ka zauna ka kalli alqur'ani, ka ji maganganun alqur'ani, ka san ko gayyar mala'iku ba su isa su yi wannan magana ba. Liyadabbaru ayatihi, domin su yi tadabburi, su lura da saƙonni, ma'anoni na alƙur'ani. Allah sai ce wali yatadhakkara ulul albab, kuma don masu hankula su wa'astu da shi. Saboda haka maganar alƙur'ani da sunna magana ne na masu hankali. Wadda ke iya fahimta, wadda ke iya fahimta shine wadda ya mallaki hankalinsa. To wani alƙur'ani ya yarda maganan Allah ne, ya yarda maganan Allah ne. Idan zai zauna ya karanta alƙur'anin ko ya saurari alƙur'anin tare da ya san maganan Allah ne, ba zai ɗebe mishi kewa ba sai waƙa. Waƙan wani ɗan fim zai ɗebe mai kewa, amma maganar Allah ba za ta ɗebe mai kewa. Kuma da gaske da gaske shi haka yake, haka yake. Haka ne. Innama yatazakkaru ulul albab. Allah ce masu hankali, masu hankali, masu hankali, Allah ce su ne suke wasuwa. Wani yadda kake zaunen nan ba zai samu natsuwa ba, ba zai samu natsuwa ba sai ya sha sigari. Amma haka ne ko ba haka ba? To wannan hankali ne? Wani ba zai samu natsuwa ba sai ya sheƙi koken ɗinsa, wani sai ya sha wiwinsa. Amma haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To wannan aikin hankali ne? Ba aikin hankali ba ne. Saboda haka ba don mutum ya karya hula ta yi kyau, ya wanke motarsa ta yi kyau, ya sa agogo da zobe mai kyau, shi yake nuna mai hankali ba. Jama'a mun fahimta? To Allah ce iyakar waɗanda suke wa'aztuwa, Allah ce su ne ma'abota hankula. To yanzu abin da Allah ya ce, afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqq, Wanda yake da sani, yake da ilimi, abinda aka saukar maka daga Ubangijinka shine gaskiya, ba zai yi ɗaya da makaho ba. Makaho shine wanda bai yarda ba, makaho shine wanda bai yi imani ba, makaho shine wanda bai yi aiki da Alkur'ani da sunna ba. Allah sai ya keɓance ya ce innama yatazakkaru ulul albab, iyaka masu hankali ke wa'astuwa da abin da aka saukar maka daga Ubangijinka. To yanzu Allah zai lissafa mana su waye masu hankali, don kai ma ka gane kana da hankali ko baka da hankali. To sai Allah ya ce
الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق.
na ɗaya Allah ya ce allazina yufuna bi ahdillahi, su ne waɗanda suke cika alƙawarin Allah, wala yanquduna al-mithaq. Allah ce ba su warware wannan alƙawarin. Kun ji abu na farko? To dukkan mu tsakaninmu da Ubangijinmu akwai alƙawari da yarjejeniya. Wannan abun yana zuwa, zai zo maka in ba yau ba gobe, idan ba gobe ba jibi, amma zai zo, zai zo, zai zo, zai zo, zai zo, zai zo. To duk abin da aka ce zai zo kuma da gaske zai zo, kuma ka yarda zai zo, kuma abin nan matsala ne, don Allah ya kamata ka shirya mishi ko bai kamata ba? Yanzu ga shi nan muna zuwa, yaran kwalejin nan suna dab da fara jarrabawa. Duk wanda suka zo mana in an zo karatu a samu a addu'a za mu fara jarrabawa. Duk ba shirin jarrabawan ba ne? Wani zai fara karatu tun ƙarfe 10 yana zaune a kan kafansa, sai ya kai ƙarfe 1, ƙarfe 2, idonsa biyu. Duk ba shirin jarrabawan ba ne? Wadda suna da jarrabawa a satin nan, sannan ka je ka same shi a filin ƙwallo da daddare a kulob yana hira, yana da hankali? Jama'a mun fahimta? To abin da yake tafe, abin da yake tafe, ka san ba makawa wannan abun yana tafe. Wallahi ba abun da Allah ya yawaita rantsuwa cewa wannan abun yana nan kamar haɗuwanka da shi. Kamar haɗuwanka da shi. Kamar haɗuwanka da shi. Allahu la ilaha illa huwa.
الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا.
Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwa, Allah shi kaɗai ne abin bauta, ba wani abin bauta da gaskiya sai shi. La yajma annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi. Allah ya ce wallahi Allah zai haɗa ku a filin alkiyama. Allah ya ce wannan magana ba ku kwanto a cikinta. Sai ya ce wa man asdaqu minallahi hadisa. Allah ya ce shi ma yafi Allah gaskiyar magana. Allah ya ce wallahi da ka isa. Da isa ko ba da isa ba? Ko wani mai daraja da kima ne abun ka yi wannan rantsuwar, da ka gaskata maganarsa balle Ubangijinka. Ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman. Annabi ya ce ba ɗaya a cikin ku face Allah zai yi magana da shi kai tsaye, ba ɗan tafinta tsakaninsu. In laifi kake yi ka mutu akan laifin baka tuba ba, Allah da kansa zai tambaye ka, wani me yasa na hana ka baka bari ba, sai ka ba da amsa. Ba wadda zai tsaya a tsakani. Annabi ya ce ba mutum ɗaya, ba mutum ɗaya a cikinku face Ubangiji zai yi magana da shi kai tsaye, ba ɗan tafinta. Duk abin da zai tambaye ka da ka ji ka fahimta, kai kuma ka ba da amsa. Shi ne ma'anarsa na furgu lakum ayyuha sakala. Yana zuwa wannan alkawari da yarjejeniya, wallahi shine kaɗaita Allah da bauta, shine kaɗaita Allah da bauta, kaɗaita Allah da bauta, kaɗaita Allah da bauta. Dalilin da ya sa Allah ya ƙirƙiri halittarka ya ajiye ka a bayan ƙasa shine ka kaɗaita shi da bauta shi kaɗai, kar ka haɗa shi da wani a cikin bauta. Kai bawan Allah ne. Dalilin da yasa ya halicce ka don ka bauta mishi. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Wa ma khalaqatul jinna wal insa, Allah ya ce ban halicci aljanu da mutane ba illa liya'budun, ay illa liwahidun. Allah ce sai don su kaɗaita ni da bauta. Allah ce ba abin da nake buƙata a gunsu. Allah ce ba abin da nake buƙata a gunsu. In ciyarwa ne, ni ne mai ciyarwa. In azurtawa ne, ni ne mai azurtawa. Allah ce ba abin da nake buƙata a gunsu. Allah ce abin da na halicce su don shi, Allah ce su kaɗai gani da bauta. Jama'a kuna ji? Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Wannan alƙawari da yarjejeniya, Abdullahi dan Abbas ya ce Allah ya fito da zuriya tsatso na Annabi Adam alaihi salatu wassalam tun daga tsatson iyaye da kakanni. Allah ya baje kolin su ya kulla wannan alƙawari da su. Wa in akada rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum
وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟ قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
aw taqulu innama ashraka aba'una min qablu.
أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون.
Allahu akbar. Allah ya ce wa in akada rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum, lokacin da Allah ya fito da tsatson annabi Adam, zurriyarsa daga tsatsonsu, Allah ya ce tun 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 duka aka baje kolin duk wadda Allah zai halicce shi a zurriyar annabi Adam har tashin kiyama, sai da aka fidda shi a wannan ganawa. Wa in akada rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum, Allah ya fitar da tsatson annabi Adam daga tsatson iyayensu, wa ashhadahum ala anfusihim, kuma ya shaidantar da su akan kansu da kansu. Alastu bi rabbikum? Allah ce ba ni ne ubangijinku abin bautan ku ba, ba ni da ku kaɗaita da bauta ba? Qalu bala shahidna, duka suka ce Allah mun shaida, mun ɗauki wannan alkawari. Abdullahi dan Abbas ya ce ba kuma gungun 'ya'yan Annabi Adamu Allah ya magana da su suka amsa gaba ɗaya ba, ya ce ɗaya bayan ɗaya kowa ya ma Allah alkawari. Na yi alkawari ma Allah zan bauta ma Allah shi kaɗai ba abokin tarayya. ‘Ya'yana sun yi alkawari ma Allah da su bauta ma Allah shi kaɗai ba abokin tarayya. Ka yi alkawari ma Allah, ‘ya'yanka sun yi alkawari wa Allah, iyayenka sun yi alkawari ma Allah, matanka sun yi alkawari ma Allah, kowa ya yi alkawari ma Allah. Sai ya ce an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha gafilin. Allah ce to na sanya ku ku zama masu shaida akan wannan alkawari da muka yi da ku, don kan ranar alkiyama ku ce mun kun rabkana ko kun manta. Allah ce kar wani ya zo ya ce min ya manta. An taqulu yawmal qiyamati, kar fa ranar alkiyama mu haɗu da ku in ji Allah ku ce inna kunna an hadha gafilin. Allah ai mun rabkana da wannan yarjejeniya. To dalilin da yasa duk al'ummar da Allah ya tada ita a bayan ƙasa sai ya tada manzo, manzon ya zo ya tunasar da ita akwai fa alƙawari tsakanin ku da Allah akan da ku kaɗaita shi da bauta. Shi yasa duk annabin da ya zo furucinsa na farko ubudullaha ma lakum min ilahin ghayru, ku bauta ma Allah ba ku da abin bauta da gaskiya in ba Allah.
Aw taqulu, Allah ce kar mu haɗu da ku ranar alkiyama, ko kuma ku ce innama ashraka aba'una min qablu wa kunna dhurriyatan min ba'dihim. Kar ku ce ai kun tashi ne kun samu iyayenku mushrikai ne suna shirka, ku kuma zurriyarsu ne ƴaƴansu, abin da kuka tashi a gida ne kuka samu. Allah ce kar fa wani zo ya gaya mu haka. Kaga kenan Allah ya ja kullun ka, kar ka bi wani akan bata, kar ka zo ka ce mishi babanka ne, kar ka zo ka ce mishi a gidanku ne, kar ka zo ka ce mishi ne gidanka ne. Wannan shine mafi girman alkawari da yarjejeniya jama'a da ke tsakaninmu da Ubangiji. In ana maganan addini, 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 wannan shine lamba ɗaya. In ana maganan musulunci, in dai musulunci ne, to wannan shine karatu lamba ɗaya, la ilaha illallah. Jama'a mun fahimta? Na biyunsa Muhammadu Rasulullah. In mutum ya yarda da waɗannan ya furta, ya zama musulmi. Dama musuluncin kenan. Wa ma lakum la tu'minuna billahi
وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين.
Allah ya ce wa ma lakum la tu'minuna billahi, me ke gare ku, ma'ana me ya same ku, me damuwar ku, la tu'minuna billahi, da ba za ku yi imani da Allah ba. War rasulu yad'ukum litu'minu bi rabbikum, ga kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kiran ku don ku yi imani da Ubangijinku. Allah ce to me matsala, me yasa ba za ku yi imanin ba? Ga manzon ku na kiran ku zuwa ga imani. Sai ya ce wa qad akaza mithaqakum, kuma ya riga ya riƙe alƙawarin ku, yayi yarjejeniya da ku, in kuntum mu'minin. To in dai ku masu imani ne, Allah ce to ku yi imani ku karaita Allah da bauta. Wa ma lakum la tu'minuna billahi, me ke gare ku ba za ku yi imani da Allah ba? Wa rasulu yad'ukum litu'minu bi rabbikum, ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana kiran ku ku zo ku yi imani da Ubangijinku. Wa kad akada mithaqakum, kuma Allah ya riga ya riƙe alƙawari da ku. Allah ce to me zai hana ku yi imani don ku cika wannan alƙawarin? Jama'a, duk abin da ka san ka tsare a musulunci, duk abin da ka san ka tsare a musulunci, wallahi in baka tsare kadaita Allah da bauta ba, to baka tsare komai ba. Wallahi baka tsare komai ba. Duk abin da ka sani bauta don ita Allah ya halicce ka, ka bauta mishi, kuma bautar shi kadai bayi so ka yi tarayya da shi cikin kowane nau'in bauta, ka haɗa shi da wani a ciki. Idan kai haka ka sallami wannan layi, to duk abin da za ka je gaban Allah, Allah zai iya maka rangwame da shi. Duk abin da za ka je gaban Allah da shi, Allah zai iya maka rangwame. Amma in wannan bai samu ba, wallahi ka samu matsala ta har abada. Ka yi ƙoƙari ka ɗauki miƙati tun kafin a cin maka, amma da a cin maka ko ka gyara ko ba ka gyara. Shi yasa ba wadda zai maka wasa da addini kamar wadda zai shigo maka da shirka, haɗa wani da Allah a cikin bauta. Wato in kana so ka gane matsalar haɗa Allah da wani Allah a cikin bauta, ka kalli ayoyin da suka zo akan shirka. Wato malam, ka dubi Allah yadda ka san Allah, rahamar Allah, ka dubi kanka, ka dubi jin kai na Allah da ke tattare da kai. Wannan wanda za ka iya gani da wanda ba za ka iya gani ba. Allah shi ne Ar-Rahmanur Rahim. Amma a ce ga wani laifi, wannan laifi duk wanda ya mutu yana yi fir, Allah ce ba zai yafe ba. Ai ka san abun ba ƙarami ba ne. Bawa na Allah ya yi laifin a matsayinsa na Ubangijinsa, ya ce kuma ba zai yafe ba. Ka san ba wannan ba ƙaramin rigima ba ce.
Inna Allah la yaghfiru an yushraka
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Allah bai gafara idan aka yi tarayya da shi. Idan mutum ya tsayu akan shirka da Allah, ya mutu yana tarayya, ba afuwa, ba afuwa, ba yafiya, ba yafiya. Sai ya ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah na gafarta duk abin da bai kai shirka ba ga wanda ya ga dama. Wa man yushrik billahi, duk wanda ya tarayya ma Allah, faqad iftara ithman azima. Allah ce ya ɗauko babban bala'i. A wata aya ya ce faqad dalla dalalan ba'ida. Allah ce ya bata batan da baya jin kira. Amma ko shirka mutum ne ya tuba, ko bokanci yayi ya tuba, Allah zai mai afuwa don ya gyara, ya dawo ya kaɗaita Allah. Innahu man yushrik billahi
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
Allah ce innahu man yushrik billah. Allah ce duk wanda ya shirka ma Allah, ya mutu akan hada Allah da wani Allah, faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Allah ce Allah ya haramta mai shiga aljanna. Ba ba zai shiga aljanna ba, haramun ne ya shiga aljanna. Haramun ne ya shiga aljanna. Wa ma'awahu nar, makomarsa wuta. Wa ma lizalimin min ansar, ay wa ma lil mushrikin min ansar. Allah ce kuma wadda suka yi zalunci na shirka, tarayya ma Allah, ba su da mataimakin da zai taimake su. Babu wani mataimaki da zai taimake su. Wannan shine abu na farko cikin alkawarin Allah. Jama'a mun fahimta? Idan mutum ya yi tarayya ma Allah, Allah baya mishi afuwa. Wata aya a suratul Hajj ya ce wa man yushrik billahi
حنفاء لله غير مشركين به ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
Allah ya ce hunafa'a lillahi ghayra mushrikina bi, suna masu kauce wa barna da shirka, suna masu tsayuwa a tafarkin Allah. Ghayra mushrikina bihi, ba sa masu tarayya ma Allah. Allah sai ce wa man yushrik billahi, duk wanda ya shirka ma Allah, fa ka'annama kharra minas sama'i. Allah ya ce kamar mutum ne da ya subuto daga sama. Yana rikitowa, fataqafahu tayru, sai tsuntsu sai ya je ya cafe shi a sama, ya galgala shi. Au tahwi bihi rihu, ko iska ta kada shi ta jefar da shi fi makanin sahiq, a can wani waje mai nisa. Yadda mutum zai subuto, ka kaddara daga jirgin sama, kafin ya iso ƙasa a samu tsuntsaye su je su cafe shi, suna cin namansa, suna yi galgala shi. Allah ce duk wanda kaga ya shirka, abin da ya ma kansa kenan. Ya lalata kansa, ya ɓata rayuwarsa, ya ɓata makomarsa. Yana daga cikin abin da wato in ka kalli shirka da matsalarta, tarayya ma Allah, malam, duk wanda ka ji na sambatu akan wani Allah ko haɗa Allah da wani Allah, wato ya kamata hankalinka ya tashi, saboda ba karamar musiba ba ce. Wallahi malam, duk rahamar Allah, in ka shiga babin shirka, wallahi ba ruwansa da kai, ba ruwansa. Annabawansa, manzanninsa, Allah ce wa tilka hujjatuna
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين.
Kuna ji ko?
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Duka waɗannan manzanni Allah ya ce wallahi da sun yi shirka da duk ba ruwana da su. Ka dubi girman abu. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha'u inna rabbaka hakimun alim. Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qablu. Ba farkon manzo ba kenan. Wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin. Wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullum min as-salihin. Wa Isma'ila wa Yasa wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna 'ala al-alamin. Sai ce wa min abaihim wa dhurriyyatihim wa ikwanihim, an hada da ƴaƴansu da iyayensu. Wajtabainahum wa hadainahum ila siratal mustaqim. Sai ce zalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadihi. Sai ce walau asharaku, duk wannan tawagar da Allah ya ambata, Allah ce da za su yi shirka, la habita anhum ma kanu ya'malun. Duk aikin da suka yi, kaga dai annabi Nuhu kusan shekara 1000 yayi wa'azi zalla. Allah ce duk abin da suka yi, Allah ce da na lalata shi ba na su. Maganar shirka karamar magana ce. To ga sunan a social media ta ko ta ina zaka ji wani in ana faɗan fallansa ma sai kaga kamar wani sa'an Allah Allah. Wani zaka ji ana bayanin Allah zai iya umarni a ce wane ya ce a warware. Akwai wadda nake ji ɗazu ana faɗan wani daga cikin falalan wani waliyin, wai an ɗauki ran almajirinsa ne. Shi ne kira mala'ikan mutuwa yake ce mishi me yasa aka ɗauka? Ya ce Allah ne ya ce duka bar wannan na sani, me yasa ba ni da hakika? To wai yanzu wannan wadda yake faɗan wannan magana ko kuma wadda ya yadda da wannan maganan akwai sauran musulunci tattare da shi? Aka ce mishi fa a'a, Allah ne fa ya aiko ni ya ce duka bar wannan magana, ni ba ni da hakki ne. To in kana da hakkin ma Allah ai ya san kana da hakkin, ya ce in ɗauke shi, ya ce duk a bar wannan magana. Dan me da a ɗauke shi? Ba ta inda da Allah yake yi ba. To wannan kuma wai addini ne me yi kuma masoyin annabi ne. Mun fahimta? Yanzu wannan ya sa ma Allah kishiya ko bai sa kishiya? Ya sa ma Allah kishiya. Ya sa ma Allah kishiya. Duk abu idan ya shafi haɗa Allah, matsayin Allah, kimar Allah da wani, wallahi ba karamar fitina ba ce. Babu masifa wallahi mafi girma kaga ana shigar da wani hurumin Allah, ko da kuma annabin Allah ne, ko da kuma manzo ne na Allah, hurumin Allah shigar da shi ba karamar musifa ba ce. Ba karamar musifa ba ce. Duka ya ce musu walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Allah ya ce walaqad uhiya ilayka, hakika mun yi wahayi zuwa gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa ila alladhina min qablika, mun yi wahayi wa annabawa da manzannin da suka zo kafin ka, la in asharakta, Allah ce inda za ka yi shirka, ai manzon Allah ba zai shirka ba. To ka kaddar saboda babbar magana ne sai aka faro da wanda ya fi kowa daraja. La yahbatanna amaluka, Allah ce inda za ka yi shirka duk aikin da kai da ya bace.
Akwai wanda ya yi wani aiki irin na manzan Allah? Ba a yi ba, kuma ba da a yi ba. Wato ka dubi girman yadda Allah ke magana idan matsala ta shafi shirka. Allah sa'an wani ne? Lokacin da mutanen Makka suka tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam waɗansu abubuwa cewa su ba da su yi imani ba sai ya musu kaza, sai ya musu kaza. Wa qalu lan nu'mina.
وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه. قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا.
Qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasul. Wa qalu, suka ce mishi, lan nu'mina laka, ba za mu taɓa gaskata ka ba, hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a, har sai ka bubbugar mana idan dunan ruwa daga ƙasa. Mu mutanen Makka muna da matsalar ruwa saboda muna rayuwa a cikin duwatsu. Idan kana so mu yarda kai manzon Allah ne, mu gaskata ka, mu bi ka, hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a, har sai ka bubbugar mana da idon ruwa daga ƙasa. Kun ji da? Aw yakuna laka aw takuna laka jannatun min nakilin wa inabin fatufajjira al-anhara kilalaha tafjira. Tunda kuma mun ga kana yawon kasuwa, kai ma kana neman abinci, to ya kasance akwai wata gona gare ka, wata gona ta kasance gare ka naka na dabinai da inabi, fatufajjira al-anhara kilalaha tafjira, ka dinga bubbugar da ruwa a ciki ba sai an mata bayi ba. Idan wannan ba zai yi ba, aw tusqita samaa kama za'amta alaina kisafan, ko kuma ka ballo wani yankin sama ya faɗo ya danne. Kun ji zaɓin farko? Ba suka ce ba za su yi imani ba sai ya bubbugar da ruwa a garin Makka ta ko ta ina. Saboda haka nan bakin masallacin a samu wani ruwa na bulbula, ƙofar gidan wancan yana bulbula, bakin shagon wancan yana bulbula. Suka ce in ba za ka iya wannan ba, to ka zan mai kuɗi. Aw takuna laka jannatun min nakilin wa inabi, ya zan kana da wata gona na inabi da dabinai, fatufajjira al-anhara kilalaha tafjira. Allah ya ce kuma ya zan kana bubbugar da ruwa a cikin wannan gona. Idan wannan na biyun ba zai yi ba, aw tusqita as-samaa kama za'amta alaina kisafan, kamar yadda kariya za a iya ballo sama a kanmu, to ka yanko saman ta faɗo ta danne. Idan wannan na ukun ba zai yiwu ba, aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila, to ka je ka zo da kai da Allah da mala'iku a fili. Allah ya zo da kansa ya gaya mana kai manzon Allah, mala'iku su zama shaidu. Idan Allah ya ce ni ne na aiko shi zuwa gare ku, mala'iku in mala'iku suka ce Allah ne ya aiko shi, Allah ya ce eh, ni na aiko shi. Suka ce sai an yi haka mu yadda. Idan wannan ba zai yiwu ba, au yakuna laka baitun min zukhrufin, to yanzu kana da wani gida na gwal, bai kamata a ce a wannan gidan kake kwana. Ya zan an samu arziki da wadata. Autar kafin sama. Idan kuma wannan ba zai yiwu ba, to ka haura sama.
Tunda ka ce wahayin daga sama yake zuwa, to a zuro maka lada muna gani, ka bi ɗaya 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 ka shiga sama. Walan nu'mina liruqiyika, kuma ba za mu yarda da shiganka ba don kar ka mana rufa ido, hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u, sai ka zo mana da littafi kowa wanda za mu karanta mu gane saƙon. Shine ma'anar bal yuridu kullu imrin minhum an yu'ta suhufan munashshara. Ni a kawo min littafi na, an rama a kawo mishi nashi. Ahmad Tijjani ga abubuwan da kake yi ka daina, an rama ma a gaya mishi nashi, kai ma a baka naka, wannan ma a bashi nashi. Suka ce sai an yi haka, wanda yake son gaskiya zai samu sharɗin.
In gaskiya.
Ku ji martanin Allah sai ce ka ce musu subhana rabbi, sarki ya tabbata ga Ubangiji na, hal kuntu ai ma kuntu illa basharar rasula. Ni ai mutum ne manzo. Duk abin da kuka roƙan nan aikin Allah ne, ba ɗaya nawa. So bai kamata ku roƙen abin da Allah ne ke yin kayansa ba. Jama'a kun ji? Kaga ana jingina mishi wani abu na Allah sai ya ce a'a, duk abin da kuka roƙan nan na Allah ne, ni manzo ne mutum. So ba ni da hurumi akan dukkan waɗannan. Jama'a ni kuna fahimta? Kul, Allah ya ce ka ce musu subhana rabbi, tsarki ya tabbata ga Ubangiji na, hal kuntu illa basharar rasula, ai ni ba kowa ba ne face mutum ne manzo. Wannan aikin da duk kuka nema aiki ne na Allah. Ashe kenan ko annabi ne aka jingina mishi wani abu in na Allah ne sai ya ture, sai ce ba nawa ba ne.
Ya zauna lafiya.
Wani ne ya ce wa annabi masha Allah ko shi kai da Allah kun ga dama, ya ce a ja'altani lillahi niddan, ya ce ni za ka sa kishiya ma Allah? Yanzu ya kwaɓe shi.
Allahu akbar.
Ba ga annabi Isa alaihi salatu wasalam ba? Ai a ranar alkiyama abin da wadda suka bauta mishi, abin da nasara suka yi, Allah na kiransa akan magana. Allah ya ce wa in qala Allah.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب.
Allah ya ce
ما قلت لهم إلا ما أمرتني أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم، فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد.
Allah zai kira annabi Isa alaihi salatu wassalam akan waɗanda suka bauta mishi. Allah sai ya ce mishi ya Isa ibn Maryam, ya kai Isa ɗan Maryama, a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummiya ilahayn min dunillah? Allah zai ce mishi ya Isa ɗan Maryama, kai ne kace wa mutane su riƙe ka da kai da mamanka ababen bauta guda biyu koma bayan Allah? Allah ce kai ka gaya musu. Kun ji tambaya? A anta qulta linnas, kai ne kace wa mutanenka ittakizuni, ku riƙe ni wa ummiya da mahaifiyata ilahaini min dunillah, ababan bauta biyu koma bayan Allah. Qala subhanaka. Annabi Isa ya ce sarki ya tabbata gare ka Allah. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqi. Yace ba zai yiwu na faɗi abin da ba haƙƙi na ba ne, ba hurumi na ba ne, bauta ba haƙƙi na ba ne, ba ni da hurumi a ciki. Yace ba zai yiwu na ce mutane su bauta mu. Me yasa? Saboda ba hurumi na. Kaga Ubangiji na tambayansa ya kaɗe abun. Yace wannan ai ba hurumi na ba ne. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq. Ba hurumi na ba ne na faɗi abin da ba hakki na ba ne, na ce a bauta mini ko a bauta wa mahaifiyata. Ya ce wannan ba hurumi na ba ne, ba hurumi na ba ne. Sai ya ce ma Allah in kuntu qultu faqad alimtu. Allah in na ce su bauta mini ka san na faɗa, in ban faɗa ba ka san ban faɗa ba.
Ya barranta.
Jama'a kuna fahimta? Kaga kenan ko manzo ne aka jingina mishi wani abu na hakkin Allah zai kade, ina ga wani wanda bai taka kara ya karya.
Gaskiya ne.
Saboda haka abu na farko da za ka tsare in dai musulunci ne, a addinin Allah ne, abu na farko da za ka tsare shine tauhidinka, kaɗaita Allah da bauta cikin harkokinsa. Duk abin da yake nau'i ne na bauta, hakki ne na Allah, to ka kaɗaita Allah a cikin wannan. Idan ka ci wannan babin, duk abin da zai biyo zai zo maka da sauƙi. In babu wannan, to ba ka fara musulunci ba tukuna. Allah ya dace da mu. Insha Allah cikin lokuta nan gaba za mu karasa sauran ayoyin da muka ɗauko karatunsu, kuma dukansu insha Allah a nan majalisin za mu karasa su. Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda sanarwa ya gabata, wannan shi ne darasinmu na goron sallah, wadda za mu ɗauke darasinmu na Laraba-Laraba daga wannan masallaci mai albarka zuwa ga masjidin da'awa. Saboda haka daga Laraba mai yawa za mu mai zuwa za mu koma bakin tafsiri na yau da gobe na wannan rana ta Laraba a nan masjidin da'awa insha Allah. Kamar yadda mun koma darussanmu na S19 ko shi ma na ranar Litinin. To ranar Juma'a dama muna karanta littafin Sharhu Sunna da kuma Adda'u Waddawa. To shi akwai gyare-gyare da aka samu na lokaci saboda cunkushewar waɗansu darussa wadda har yanzu ba mu gama shirya timetable ɗin waɗannan darussan ba tukunna, amma shi ma bayaninsa zai zo nan gaba. So kamar yadda muka ambata, ba mun yaye wannan makaranta ko masallaci ba ne baki ɗaya. So abinda muka yi, waɗannan darussa na ranar Laraba su ne muka ɗauke. So da mun yi tsarin ƙarshen wata-wata za mu dinga gabatar da waɗansu darussa a nan. To amma dai saboda canzawan tsare-tsaren da muka samu wadda yanzu na ambata, wannan yasa ba za mu ayyana darasin nan ba. To amma dai nan gaba cikin sauran darussanmu insha Allah za mu ambata lokutan da za mu dinga gabatar da darussan nan, ko kuma duk lokacin da darasin ya taso za mu ambaci, za mu sanar da darasin. Kamar yadda jihar ma yana faɗa, na samu ƙalubale da yawa. To amma tabbas duk wanda muka ma bayani kuma yana fahimta. A School of Nursing, wannan makaranta mai albarka, ni kamar wani ɓangare ne nawa. Yau ɗin nan shekarar mu 21 a nan. Mun fara karatu a wannan masallaci tun farkon 2004. Yau kaga in ka buga lissafi a kalandan ɗan albashi ma shekara 21. To kaga kuwa an jima. So akwai malamai da malamai ne na makarantar wadda tun suna ɗalibai muke tare da su a nan. So abinda za mu ambata na alkhairi shine zaman mu a wannan makaranta, tun daga jagororinta, jagororin asibiti da dukkan jama'an da muka yi alaƙa da su a waɗannan shekaru, ba wani abu da za mu faɗa sai alkhairi. Cikin wannan shekaru 21 ba a taɓa samun wata matsala guda ɗaya a shekara 21 wadda aka nemi a zauna da mu a wannan makaranta ko hukumar asibiti wannan TH namu, ba a taɓa samu ba. A shekara 21 ba mu taɓa samu. Duk jagororin da aka yi, CMD CMD da aka yi a TH, wannan ya zo ya tafi, wannan ya zo ya tafi, kusan dukkansu akwai waɗanda ma suke ba da gudumawa wajen yaɗa karatuttuka. Akwai CMD da muka yi, shafin zuma da suke da shi an yi karatun shi yake tura wa jama'a. Jagororin wannan makarantar waɗanda suke riƙe da makarantar har zuwa wannan lokaci, duk kusan abubuwan da muke yi tare da su muke yi. Ni dai ba zan iya tuna wani lokaci da aka samu wata matsala da za a ce to ya kamata a zo a tattauna, ba mu taɓa yi ba a shekara 21 nan. Kun san su ma sun yi juriya, sun yi haƙuri.
Gaskiya ne.
Wani lokaci idan aka zo karatun, mamaye makarantar duka ake yi. Mamaye makarantar duka ake yi.
Haka ne, haka ne.
To kaga in ba masu son abin da ƙaunar abin ba, ba za su yi haka ba. Yanzu kuma da muka ce za mu ɗaga karatun, kai kawo saƙonni, tattaunawa, wani sai na ɗauki mintuna shi kaɗai ina mai bayani don in gamsar da shi. To ko ba komai wannan ƙauna ce. So wannan insha Allah ba zai bayi zuwa ga kuma a ce in mun tafi kuma mun yaye makarantar ba kenan. Sai dai kawai ganin yadda abubuwa suka yi faɗi suka yi yawa zai zama lokaci ne zuwa bayan lokaci. To amma kuma duk lokacin da za mu gudanar da wani darasi, insha Allah yadda ake sanarwa za a sanar da lokacin da kuma darasin da za a gabatar. In mun gama tsare-tsaren mu kuma wannan komai insha Allah zai fito. Saboda haka muna roƙon Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Waɗanda suka ɗauki wannan lokaci ana hidima da kai kawo wajen gudanar da waɗannan darussa, Allah ya haɗa mu cikin lafiya. Saboda haka muna addu'a masu shugabannin asibiti da kowa da kowa da jami'an da dukka ake tafiya tare, Allah ya musu albarka. Allah ya ƙara ma rayuwarsu da zuriyarsu albarka. Ayyukansu Allah ya sa albarka a ciki. Jagororin wannan makaranta da ma'aikatanta babba da ƙarami, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya musu albarka, Allah ya masu zuriyarsu albarka. Ɗalibanmu da suke wannan makaranta, Allah ya musu albarka. Allah kuma ya sa albarka a cikin karatunsu. Allah ya tabbatar da su akan alkhairai na duniya da lahira. Saboda haka insha Allah ranar Laraba za mu ci gaba da gabatar da tafsiri a masjidin da'awa. Sauran darussan mu kuma za mu ci gaba da yi a nan insha Allah nan gaba za a ji duk abin da ake ciki. Muna roƙon Allah ya karɓa mana, Allah ya muku albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.